Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana waɗanda suka haddasa fitina a zanga-zangar jihar Kano. A cikin wani saƙo da gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ya isar ga al'umma, cikin baƙin ciki ya nuna yadda wasu daga cikin al'umma suka ɗauki hayar matasa waɗanda ba su da aikin yi suka cusa su a cikin 'yan zanga-zanga, inda suka tayar da hankalin jihar Kano. Gwamnan ya nuna matuƙar fushinsa da kuma damuwarsa akan inda wasu waɗanda ba sa kishin jihar Kano suke ƙoƙarin rusa jihar Kano da hannunsu. Inda ya zargi masu haɗa wani taro da aka yi a gidan sarki da yake Nasarawa da su ne Ummul aba'isin kitsa wannan tashe-tashen hankula da kuma kashe-kashen al'umma da kuma sace-sacen dukiyoyin al'umma da kuma lalata kayan gwamnati a jihar Kano.
Da waɗannan wanda suke ƙirƙiro wannan zanga-zanga suka fito, kuma daga yadda aka yi alkawari cewa za su gudanar da zanga-zanga cikin lumana, kuma sun fito cikin lumana. Kowa ya gansu sun taru a gidan Murtala wajen gada, dubban dubbansu. Daga nan suka ɗauko hanya suka taho gidan gwamnati domin su kawo gwamna takarda ta ƙorafi wacce gwamna ya alkawari zai je tare da manyan mutane a kai wa shugaban ƙasa. Har suka zo gidan gwamnati, babu wani tashin hankali, ba komai. Jami'an tsaro sun karɓe su, ana jira a sanar da gwamna ya fito ya karɓe su. Kwatsam sai aka ga 'yan ta'adda suna fitowa daga gidan Nasarawa wanda yake na sarakuna. Daga nan suka fito suka yi wajen, suka taho da makamai, suka tunkaro gidan gwamnati. Banda wannan, sai aka ga motoci kuma suna ƙara ajiye su, dukkaninsu da mugayen makamai. Wannan kowa ya san wannan, duk jami'an tsaron da suke nan.
Ɗaya daga cikin jagororin wannan zanga-zanga, Sharfaddin Bature, ya ƙarfafa maganar mai girma gwamna a yayin da yake mayar da martani ga wasu kalamai da tsohon kwamishinan ƙananan hukumomin jihar Kano Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi, inda yake nema a kama wasu daga cikin jagororin matasa wanda yake ganin su ne suka kitsa wannan kashe-kashe a jihar Kano, kamar yadda yake cewa ya kamata a kama Naja, a kama Dr. Harɗo da sauransu. Sai dai tuni matashi Sharfaddin Bature ya mayar da martani akan wannan maganganu na Musa Ilyasu Kwankwaso, inda yake cewa irin su Najafa sun fi irin su Musa Ilyasu Kwankwaso guda 1000 a jihar Kano, inda ya tabbatar da cewa waɗannan duwatsu ma da aka yi jefe-jefe da su a ƙofar gidan gwamnati yana ganin kamar an samar da su ne domin wannan abu, inda yake tabbatar da hakan.
A kama Naja 'yar Kano mazauniyar Abuja, a kama Usman Yusuf, shi ma ya ce elder ne ɗan arewa, su suke cewa a yi, a kama Dr. Hardo, shi kuma gwamna Abba Kabir, tunda Kwankwaso ya ce ka a yi, shi kuma ikira, shi yana da immunity, to a ɗauki lauyoyi a kai shi ƙara, sai ya biya diya na kayayyakin da aka yi asara. Shine na farko ba.
Ce gwamnati ta kama wane? Dr. Ardo, Professor Usman Yusuf, Hajiya Naja, shi kuma gwamna a sa lauyoyi saboda shi ya janyo wannan asarar. To na rantse da Allah da kun ga zanga-zangar da ba ku taɓa gani ba. In baka sani ba, ka je kai tambaya ka sani, ka san influence ɗin wayannan mutanen akan matasa. Ba iya su kaɗai ba, akwai ire-iren su da dama 'yan gwagwarmaya wayanda matasan da kake gani sun san komai, ba abin da ba su sani ba. Wallahi, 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 ɗaya daga cikinsu ya fi irin ku 1000, na rantse da Allah, kuma mutane sun sani. Wannan duk ba shawara ba ce ba. Ku tsaya ku yi addressing, ku faɗa wa mutane gaskiyar me ya faru a jihar Kano. Ni na je wajen an dake ni kuma na ga abin da yake faruwa. Wallahi ƙarya ce a ce da sa hannun gwamnan Kano aka yi wannan abun. Kowa ya sani ni ba NNPP nake ba, hasali ma ina daga cikin wanda suke criticizing gwamnati akan abubuwa da yawa da ake wanda ba daidai ba.
Amma magana zanga-zanga, a yi magana wayanda suka yi mobilizing din thugs, 'yan daba, suka je suna jifan 'yan sanda, suka je suna yin abubuwa. Duwatsun ma da suka je da su gidan gwamnati, kai kana gani packaging ɗinsu aka yi same size, iri ɗaya. Duk ku je ku irga duwatsun gaban gidan gwamnati ku gani, different different duwatsu ne, daga wuri ɗaya aka kawo su. Aka je kafin mu karasa wajen zanga-zangar mu peacefully, mun yi coordinating mutane. Kun mai da matasan Kano mahaukata, kuna cewa yara ban san me za su yi ba, za su yi fashe-fashe. Babu matashin da ya fito da wannan niyyar. Zanga-zanga an fara ta ne ƙarfe 8, ƙarfe 9, ƙarfe 10. Mutane sun fito da kyakkyawan tsari da niyya, sun fita suna zikiri, mun fita muna salati, muna hailala, muna istighfari, ana gaya ma Allah peacefully. An doshi gidan gwamnati. Kafin mu je wannan taron da aka shirya a gidan sarki, shine ummul aba'isin duk abin da ya faru. Su waye suka yi taron? Ai an san suwaye, an san suwaye suka tara mutane suna ba su kuɗi. Tun jiya, shekaran jiya, rahoto ya je ma jami'an tsaro, sun sani, farin kaya sun sani, 'yan sanda sun sani, har sojoji sun sani cewar za a yi wannan taron kuma zai iya kawo chaos. A jihar da an san akwai wannan faɗan na masarauta, akwai na gwamnati, akwai kaza, an san akwai ire-iren mutanen da ba Allah a ransu, sannan aka bari aka yi wannan taron. Duk abin da ya faru, wallahi wallahi da sa hannun wasu mutane da an san menene. Ku yi magana akan wanda suka yi wannan mobilizing din na 'yan daba. Ni na je gaban wajen, a cikin mutanen mu sama da mutum dubu nawa, wallahi duk wanda muka cewa bari bari yake. In muka tsaya kai, idan takalmin mu ya tsaya, za aka cire mana takalmi ko aka take, in za a ɗauko sai an tsaya sama da mutum dubu nawa an ɗauko takalmin mu ake cigaba tafiya, saboda hannun mu a riƙe yake. Mun tsaya mun yi tsari, mun ce kar a cutar da kowa, until aka ƙara mobilizing yara daga gefe suka dinga shigowa tsakiya. Za ka ga yaro abin takaici, 13 years, 14 to 15 years, wallahi da guru da yanka a jikinsa. An ɗebo 'ya'yan wasu an kawo su a kashe su. An ɗebo su ba ilimi, ba ku ba su ilimi ba, ba ku yi menene ba. Duk ku kuka yi gwamnatin a baya, ba ku musu wannan ba. Yau sun girma, maimakon ku fara tunanin ya za ku yi ku goge dattinku, kun ɗebo su kuna amfani da su da sunan daba, kuna kawo su a kashe saboda biyan buƙatar ku. Idan mutane sun ce ba haka suke so a shugabance su a gwamnati ba, ku yi tsarin da za ku shugabance su. Kuma wannan abin da kuke yi, na rantsi da Allah ba wani abu zai janyo ba, ku kanku sai ya zama muku bala'in da ba ku taɓa tunani ba, saboda mutane sun ji haushi. People are angry. Wallahi wallahi, mai yunwa bai san wani lallami, bai san wani trick ba, bai san wani makirci ba. In ka ce za ka yi masa wani makirci, ku tsaya ku ba wa shugaban ƙasa shawara cewar a tsaya a yi wa mutane adalcin da ya kamata a yi musu. Wannan shine fatan mu. Kano jihar mu ce, ba za mu so mu ga wani wuri ko wani abun bukatan mutane ya taɓu ba ko wani abu. Kuna zagin 'yan zanga-zangar lumana, ka manta a nan Zoo Road wayanda suka zo suna kwatar kayan da aka sato suna tara suna ba jami'an tsaro, su ya sunan su? Me yasa ba kwa tallata wannan? Mutane nawa ne suka fita? Mutum dubu nawa ne suka tafi gidan gwamna peacefully? Kai yanzu a ce wayannan mutanen su ne suka yi sata, na rantse da Allah duk wani kaya a jihar Kano da sai an kwashe shi. Yan zanga-zangar lumana ba su suka yi wannan abun ba. A je can a nemi barayin da suka yi, wanda aka san an san waɗanda suka yi mobilizing ɗinsu suka kawo su wannan fili suke wannan ta'addancin. Amma babu ruwan masu zanga-zangar lumana. Mutane sun fita cikin tsari, kuma gwamna ya ce zai addressing mutane, zai kai su. Kafin ya je nan sun tada hargitsi, kuma ku zo kuna cewa a kama wani da wani. Ku gwada kama sun ku gani.